Wanga wata ya bari na tuna shekaru ɗaya 1446 years ago, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mike cikin sahabbai ya ce, ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, inna Allaha qad farada lakumul Hajj, qad furida alaikumul Hajj. Wani riwaya kenan, ala fa'ujju. Yace ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, inna Allaha, lalle Allah ya ce in gaya muku, qad furida alaikumul Hajj, yanzu haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku yin aikin hajji. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sai wani bawan Allah ya mike cikin masallaci, ya daga hannunsa, ya yi miƙe ya saya, ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, a fi kulli amin ya Rasulallah, a fi kulli amin ya Rasulallah. Manzo Allah, aikin haji da kace Ubangiji Allah ya shar'anta, Ubangiji Allah ya farlanta a gare mu, Allah ya bar ya zama obligation upon us. A fi kulli amin, tambaya na shine kowane shekara da mai azumi muna yi kowane shekara, sallah kuma muna yi kowace rana, to haji muna son mu gane shi ma shekara shekara yake zagayowa. Kowane shekara yin aikin haji wajibi ne. Sai manzo Allah yayi shiru, manzo Allah yayi kawaici, kawaici mai tsawo kadan. Sannan manzo Allah ya ce la, ba kowane shekara ba, cikin rayuwanka so dai tak ya isa. Kowanne ɗayanmu daga nan abin da Allah ke nema gare mu ne, bayan kalmatu shahada, ka tabbatar da manzanci Annabi Muhammad, kana sallah kowane rana ya ku bayan Allah, sallah kai da shi kenan har ranar da Jibril zai fi da numfashinka. Watan azumi ya saya kai azumi cikin kowane wata na wato Ramadana, kowane watan Ramadana ya azumi. Sannan aikin haji ya kai bawan Allah, manzo Allah ya ce a rayuwanka ba kowane shekara ba, a rayuwanka so dai tak ya ishi Allah. Sannan Annabi Muhammad ya ce ya ku sahabbaina, ya ku al'umman musulmi, ya taba ne ni yanda ya min hai. Ya ku al'umman musulmi, in na muku magana, in na ce Ubangiji ya sa ku aiki ku yi kaza, in yayi loud and clear, ba na son yawan tambaya kuma. Da na ce Allah farada alaikum alhajj ko kuma furida alaikum alhajj, Allah ya shar'anta muku yin haji, Allah ya wajabta muku yin haji, it's loud and clear, so guda ne cikin rayuwa, ba shi kuma kun yi tambaya ba. Sai manzo Allah ya ce masa sahabbai, kaga kai da ka tashi ka ce a fi kulli amin nan, inda na ce eh to ya wajaba, kuma ba ku iyawa. Kisa duk lokacin da na yi magana, in maganan ya fito karara, kowa ya fahimci an gane, to ku batta inda take. Kaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan Allah da manzo Allah ya farlanta wannan aikin, da manzo Allah ya shar'anta wannan aikin nan, bayan da aka yi shekara ɗaya tara, in ji Jabir bin Abdullah, diya wato Abdullah ibn Haram, ya ce da zai ƙirga hajjin manzo Allah sai ya haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Shi waɗanda suke nan suna kallo lafiya. Ya ce da aka yi shekara na tara, shi manzo Allah ya saya ya ce to a gaya da mutane har duniya baki ɗaya, a gaya ma al'umman duniya baki ɗaya, waɗanda yake sun yi musulunci, sun yi imani da Annabi Muhammad, suna biyayya gare ni. Manzo Allah ce a gaya musu shekaran da ni zan jagorancin aikin haji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce za a yi aikin haji kuma ni ne jagora. Kan haka ina kira kowa ya zo. Har manzo Allah cikin wannan aikin hajjin nan sai kaga manzo Allah da ya duba sahabbai sai ya ce musu khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. In manzo Allah yayi kaza sai ce yanda na yi aikin ga, yanda nake tafiyar da ku, ku ɗauki aikin hajjin ku wuri na ni kade. Ku duba kalaman da ke fita bakina da yanda zan yi aikin hajjin nan, ku yi yanda ni Annabi Muhammad Zan yi aikin hajin kamar manzo Allah na gaya musu, wanga aikin hajin da zan nuna muku yanda Ubangiji Allah ya nuna mini, domin sai da Jibril ya sauko fa mun zo mu yi bayani. Aikin haji practical work ne, aikin haji practical work ne, magana bai isan ka a sai kan mimbari, sannan kuma a ta wa'ansu orientation, ai in ka je kaza kai kaza, in ka je kaza kawai yana da kyau, amma bai isan ka. Dole sai an kama hannunka, in an kai ni a ce wani yi kaza, a kama hannunka a kai wuri kaza a ce yi kaza. To na zo wannan bigiran mu yi bayani dalla dalla sannu a hankali a cikin taimakon Allah. Annabi Muhammad ya ce a gaya ma sahabbai, a gaya ma 'yan ƙasashe da 'yan gari-gari da 'yan tsantsani-tsantsani da kauyuka baki ɗaya, duk wanda ke son ya yi aiki kai manzo Allah na kiransu ku zo gaba ɗaya. Manzo Allah ce khudhu anni manasikakum, zan yi aikin haji, ni zan nuna muku aikin haji kamar yadda aka nuna mini. Kan aka manzo Allah ce ina son ku yi la'akari da wanga aikin na musamman cikin wanga shekaran lafiya. Yace la'alli, domin ina tsammani, akwai babban sammani, akwai babban sammani wanga haji in na yi shekaran ga, wanga hajin da zan yi da ku a cikin wanga shekara ƙarshen aji na kenan, bi ma'ana farko kenan kuma ƙarshe kenan. Manzo Allah na ga musu ku bar mu zo, ku zo ku yi aikin haji tare da ni, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, zai yi wanga haji in na yi da ku to ban haji kuma sai da mu ga mutashin kiyama. Kaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik na ba mu labari cikin hadithin da Imam al-Albani ya fidda shi a cikin littafin Sahihu Ibn Majah, hadith number 2353, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai haji sai ka gani abin hawan manzo Allah, sai ka gani wato tawadu'anci da kayan da manzo Allah ya riƙa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma, ya kai Allah, hajjatan, ina son yi haji, la riya'an, ka sa aji na ya zama karbabba. Ya Allah, ba zan aji ba ne don mutane su san zai haji, ba zan aji ba ne zan show off, ba zan aji ba ne ta gaya da mutane gani nan wo zani, gani nan wo mun kai mikati, gani nan wo ina tawafi, gani nan wo muna Safa da Marwa, gani nan wo ina shan Zamzam. La riya'a fiha wala sum'a. Manzo Allah ya roki wannan don kun ga aikin haji. Manzo Allah ce duk wanda ya je aikin haji, yayi aikin haji yanda ya dace, ya dawo lam yarfuth wa lam yafsuk, wanda bai yi arrafatu ba, shine jima'i cikin aikin haji. Wasu maluma sun yi wannan bayani, ko kuma bai yi wani mugun aiki da ya bata aikin hajinsa tun daga shirka da wa'ansu al'amura ba. Manzo Allah ya ce raja'a, ka komo gida ba zunubai kamar jaririn da umar ta haife shi.
Allahu Akbar.
Yanzu haka aikin hajin ga da za a tafi a je aikin haji, ina roƙon Ubangiji Allah sa kuna ciki, in ba ku ciki kuma Allah sa kuna nan gaba zuwa. Duk wanda ya tafi aikin haji, ladan aikin haji shine al'ajjul mabrur, karbabba wanda yake an yi ta yanda manzo Allah ya yi bayani, laisa lahu jaza, bai da sakayya illa aljanna. Wani ruwayan manzo Allah ya ce raja'a, zaka dawo kamar ranar da ummanka ta haife ka, kowane zunubi da kai an yafe. Kan haka lamarin aikin haji, Ubangiji Allah subhanahu wataala na ba mu labari hatta da za a gina wannan gidan aikin hajji, da za a gina wannan gidan Ka'aban nan, lokacin mushrikai sun mamaye duniya, mutanen Annabi Nuhu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko musu da ba annabi Nuhu ya zai musu wazi su gane, suka ki ganewa. Aka yi shekaru kusan 950 years ana wazi, suka ki ganewa. Annabi Nuhu ya daga hannu ya ce rabbi, yawo Ubangiji, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Yace ya kai Ubangiji, wayannan mutanen sun kai ƙarshe, mushrikai ne, an yi an yi ba su ji. Kun san mushriki. Annabi Nuhu ya ce ba uslubin da bai ba. Annabi Nuhu ya ce ba uslubin da bai ba. Kai da kanka ka san in ana bayanin uslubin da'awa, Ba wani malamin zamanin gadi da ya ce annabi Nuhu bai da usulubi. Ya ce amma na yi na yi ba su ji. Kan haka Allah ya ce me kake so? Ya ce a dirkake su kurum. Zaman mushirki duniya bai da amfani. Domin ai halittan duniya da lahira ne. Aka yi halittan duniya da abin da ke ciki don me? Don a bautata ma Allah shi kaɗai. To yanzu baka bautata ma Allah ciki shi kaɗai na amfaninka. Yayi addu'a sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabi Nuhu, ya ce ya annabi Nuhu, na karɓi addu'anka, addu'an da ka yi ka ce in hallakar da waɗannan mutanen, na karɓi wannan addu'a, amma wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Sike ina malam Latif ina yake kamar muna ya bar muna jin jiki amma ku shi wannan. Wala tukhatibni fil ladhina zalamu, ya ce da annabi Nuhu, wa'annan azzalimai mushrikai zan yi azaba, amma ba na son lokacin da zan yi azaban ka daga hannu kuma kana bani hankuri. Kun san mutum da tausayi, mushiriki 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 mushiriki, Papa Roma ya mutu ana wayyo, Allah ce ba wayyo, mushiriki ne.
Allahu Akbar.
Wani babban mushiriki ya mutu, malamin boka dan darika da ke kowa ma Allah ne ya mutu, kana wayyo, baka ji ba, ban ji me ba, ban ji me ba. Mushiriki ya mutu, kasa da sama hankalinsu ya kwanta, kai kana wayyo. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ard, wanda suka mutu kasa da kasa ba, kasa sama da kasa ba su kuka. Ai da Fir'auna ya mutu, da al'umman Fir'auna suka mutu, sai da Allah ya ce da Annabi Muhammad, fama bakat alaihim as-sama'u wal ard, saboda mushrikai ne sama da kasa ba ta yi kuka ta yi bakin ciki ba. Ahlus sunna wal jama'a, in dan bid'a mushriki ya mutu ba bakin ciki ba wayo. Ya makiyin Allah zai mutu, kai kana tausaya ma makiyin Allah? Bayan makiyin Allah kake ko bayan Allah? Gwada muna, where are you? It's either you are with Allah or against Allah. You cannot be here and there. In ma kana bayan Allah ko kana bayan su. Shi yasa hajiya zabi guda. Mu muna bayan Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa da aka yi haka, Ubangiji Annabi Nuhu an mai bayanin azaba. Mun gane? Amma ya azaban da ya kasance bai gani ba tukunna. Shi yasa da azaban ta fara zuwa, Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwab as-samaa'i bima'in munhamir وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Ubangiji Allah ce faftahna abwab as-samaa bima'in munhamir wa fajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ce sama ki buɗe kofofi. Tace Allah lafiya, ce ki zubo ruwan da ba taba yi ba. Aka zubo ruwan da ba taba yi ba. Kai bai Allah, irin wannan ruwan nan tunda aka yi duniya ba irin shi. Ana ruwa, ashe ruwa ba sama kurin ba ne, ashe ana ruwa kasa. Yanda kuka ga ana ruwan saman nan, haka kuma kasa ke bullo da ruwa. Kana jin pop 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 pop. Shi yasa in ya daga ka yayi sama da kai, she na saman da na kasan su gama ka su dirka ke kasa nan kai kasa.
Allahu Akbar.
To da annabi Nuhu ya gani ya ce ya Allah, inna bani min ahli, ya Allah gadana yana cikin dangina. Shi Allah ya ce da annabi Nuhu, ban gaya maka kaka min bayanin mushriki ba? Ai na gaya maka. Bai Allah kan haka bi kullin ikhtisar. An ce da Ubangiji Allah ce fa fatana abwaab as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Sai Ubangiji Allah inda Ka'aba take, Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, wanda ke su Imam Muqatil ibn Hayyan duka sai bayani, suka ce inda Ka'aba take rufi'at ila samai zaman at-tufan. Shi yasa da Allah dai azaba, sai Allah ya doki bigiran Ka'aba yayi sama da ita. Eh, Yasa Ka'aba da kuke ganin tun da Ubangiji kai, akwai riwaya ma wanda yake la nadri bi sihhatiha, an ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halici bigirin Ka'aba da Ka'aba an halice ta 1000 years before halittan kasa.
Allahu Akbar.
Gabanin Ubangiji Allah halicci doron kasa, an riga an halicci Ka'aba da bigirin Ka'aba, sannan ma aka yi doron kasa. So it is a special place. Shi yasa bayan Allah da Allah zai dirkake su, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ɗauka wanga bigirin. Shi yasa yanzu ba ta nan, tana sama. Sai ga Annabi Ibrahim. Ubangiji Allah na buna bayani Annabi Ibrahim, bawan Allah da ya siya kan tauhidi, ya dage ya sayar mutuncin Allah wurin ka da takan Ubangiji Allah. Subhanallah, irin Annabi Ibrahim babu, babu, babu. Shi yasa Allah na ga mana, yana ga da Annabi Muhammad jin daɗin Annabi Ibrahim, ya ce wa idh bitala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
Allahu Akbar.
Allah kace inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Sallah ce walam yaku minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim.
Allahu Akbar.
Bawan Allah ya burge Allah, ya burge Allah, yayi tauhidi, yayi tauhidi, har Allah ya ce ijtabahu ay ikhtarahu Allah. Allah ce na zaɓe shi. Cikin zabin da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, ya ce ya Ibrahim, ina da wani gida a doron kasa, duniya ba irin wannan gidan, na yi irin ta kuma sama, Baitul Ma'mur. Mala'iku kowane rana dai an ce 70,000 ke shiga, she su fita, ba shiga kuma she 70,000. Ya ce ina so a sake gina min ita. Mushrikai suka yi yawa, na ɗauke ta. Shi sa Ka'aba ba mushrikai, bai yiwuwa ta zauna hannun mushrikai.
Allahu Akbar.
Ko ya za a yi an wayi gari Ahlus sunna za su riƙa ta.
Dole.
Shi sa kun ga Ka'aba, ku duba Ahlus sunna ke riƙe.
Allahu Akbar.
Wahabiyawa, munkirai, ɗan izala su ke riƙe da Ka'aba.
Allahu Akbar.
Shi sa in ka baka yadda ba, jajiki yan izala, munkirai, Ahlus sunna wal jama'a, at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, suke jagorancinta.
Allahu Akbar.
Da sun ga da kai shine hajj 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 hajj, yanzu ga buge kai ba mu san mushriki na, bar shirka na. Shi yasa tun da aka yi Kaba kun taba gana an daure fari wurin?
Sam.
Saboda ba gidan mushrikai ba ne. Yace mushrikai sun yawa, shi yasa Annabi Ibrahim, ina son ka sake gina gidan. To da za a gina gidan, sai Allah na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labari a cikin suratul Hajj. Allah na gaya da Annabi Muhammad, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Wallahi Ibn Kasir ya wani tafsiri mai ban sha'awa na, ya ce da Ubangiji Allah ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, sai ya ce ai bi mana arshadahu ilayhi wa sallamahu lahu wa adhina lahu fil bina. Arshadahu ilai, ina gidan yake? Bawwa'na li Ibrahim, Ibrahim ina son ka gina min wannan gidan, don mushrikai sun yawa na ɗauke wannan gidan, yanzu kai ne mai tauhidi, zan damka gidan hannunka. Sai yana tambaya, ya Allah ina yake? Jira, ya ce jira zan gwada maka. Sai Allah ce bawwa'na arshadna ilai, arshadnahu ilaihi wa sallamna lahu wa azidna lahu bil bina. Allah ce ya Ibrahim, je wuri bi gida kaza, taka kaza, kai kaza, kai kaza. Sai bullo gindin Kaaba, ya ce ga inda take. Allah ya nuna mai, da ya nuna mai ya ce na sallama kuma na baka. Yace kuma Annabi Ibrahim na baka dama, ga yanda nake so a gina min ita. Shikenan malam, Annabi Ibrahim an ce ya aka yi Allah ya nuna masa wannan bigiren?
Maluma na ba mu labari, su Abdullahi bin Abbas da manya-manyan maluman tafsiri suka ce Allah ya aiko wani iska mai lafiya, wannan iskan na yafi tsintsiya, yafi tsintsiya shara. Sin iskan ya zo fa, ba komai iskan ya zo yi ba fa, ya share wuri, ya share wuri, ya share, ya je ya komo, ya je ya komo, ya share, ya share, shega Kaba ya bullo.
Allahu Akbar.
Shega bigiran ya bullo malam. Iskan ta zo ta yi shara, da ta yi shara sai Ubangiji Allah ce ya Ibrahim, to ga gidan an nuna maka, gina malam. Sha Annabi Ibrahim ya fara gina wannan gidan. Annabi Ibrahim ya fara wannan gidan. Allah na ba mu labari a cikin suratul Baqara. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Sannan Ibrahim ya fara da Allah ce bawwa'na li Ibrahim makan albayt. Kaji abin da Allah ce masa, ya ce gina gidan nan, amma ji Allah tushrik bi shay'a. A gina gidan a bautata min ni kade. Allah tushrik bi shay'a, ai ka gina shi da suna na ni kade, ba na son a tara ni da wani. Shi yasa ya ku alhazai, in ka ce mushriki baka da aikin lada, baka da aikin haji. In ka je kai riya baka da aikin haji. Duba irin wahalan da za yi gafa a kare baka da komi. Lafiya wallahi ga mu nawa tawafi Safa da Marwa kenan muke yi. Eh wallahi ga mu nawa tawafi kenan muke yi. Ina kabar Allah, ina kabar Allah. Sallace la tushrik bi shay'a, kar ka tara ni da wani. Kan haka ya Ibrahim gina. Annabi Ibrahim ya fara, ya ɗauki Annabi Ismail suna gina, ana daga gidan malam, ana dagawa, ana dagawa don kasu yi aikin banza. Sai da yake daga wannan gidan yana ce rabbana, yawo Ubangiji na, taqabbal minna, aikin da ka samu ga ka karɓa. Ana ya saka aiki ko ba karɓa ba, lafiya, don ka hada wani da Allah ciki. Ai aikin haji Allah ya samu ko? In ka gama wani da Allah cikin aikin haji Allah bai karɓa. Sai sa alhazai ina roƙonku, ku iya gwargwadon ku, ku yi ƙoƙari wanda kuka yi wahala kuka tara kuɗi, bayan kun tara kuɗi wahalan ma ka samu a karɓi kuma ka je aikin haji. Wani an karɓi kuɗi haji su uku sannan yake na fudu. To Allah ya kawo zamani yanzu malam biyan sauƙi kuma kuɗin ya zo kasa. Mun gane za a je a karanga, a je a zauna, bayan an je an zauna a wahala, a wahala, duba wani ya gaji sannan ya hau file. Za kai ana fama wurin kwana ma she ka gani wani ma a kare ma kuɗi ya kare, she ya yi dabara ya samu abinci ya ci. Sannan da zo a kai Makka a yi tafiya mai sawo, ana iya a yi layi domin larabawan da ake sa su aikin nan wa'yansu malam bai san kwan shi rana an ya bar ku yi layi awa dai kuna cikin layi. A gaji a zo a yi tawafi, bayan an yi tawafi an kare a yi Safa da Marwa, in an gama wai su da su suna saman aikin wasa ne. Zan gaya muku tun ba ku je ba, ba wasa ciki, ba sauƙi ciki, ba excursion ba ne, ba tour ba ne, aiki ne, aiki ne, wahala ne sosai. Tun da an yi wahala to kaka bar wahalan ya zama wahalan banza. Ya kamata ya zama hajjun mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Sai ya ce wa adhin fi wa alla tushrik bi shay'a, sai ta wa tahhir baiti, ka sarkake gidan, bana son mushrikai, ban son a tara ni da wani, ka sarkake gidan nan lit-ta'ifin. Gidan Ka'aba ba ibadan da ke girma wurin nan ya kai tawafi. Lit-ta'ifin ba ibadan da ke da girma wurin nan ya kai me, ya kai tawafi. Wal qa'imina war ruk'i sujud, sannan kuma da masu wannan sallah, ay ij'alu khalisan li ha'ula'i alladhina ya'buduna Allah wahdahu la sharika lah. Fa-ta'ifu ma'ruf, fatta'ifu bihi ma'rufun. Tawafi za ka yi, bayan an gama tawafin nan sannan da sauran ibadun baki ɗaya. Sai da ya gina ya kare, bayan Allah yana gama gina gidan, yana gina yana roƙon Allah, ya ce ya Allah zan gina gina amma Allah ka karɓa. Shine rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Sai ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allahu Akbar.
Allah ka ba mu babanni Da jagorori irin Annabi Ibrahim. Kaga shi ko me yake ba ta kan shi kurumbo, yana tuna da yan baya. Yace rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka maida mu muslimaini laka, masu dawwama akan sallamawa gare ka, masu dawwama akan musulunci, domin zurriyatina ummatan muslimatan laka, da zuriyar mu baki da ya ce ya Allah ka dawwamar da mu ya Ubangiji Allah. Sannan da ya kare sai ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan, ya Allah ina rokonka wanga al'umman da zan bari cikin wanga aikin ga, ina rokonka ya Allah, roko nike yi special du'a, al'umman Makka ina son ka aiko musu wani irin ba annabe, ka aiko musu me wani irin ba annabe, wani ba annabe ne ya ce Allah kai ka san shi. Rabbana wab'ath fihim rasula, ya Allah ka aiko musu wani irin ba annabe, wani irin ba annabe. Maluma suka ce wanga na kiran gana nuna lalle ba annabin nan ya kamata ya zama wani ba annabe ne da ba taba yi ba. Addu'an da ya yin ga sai Allah ce ko zan aiko da ba annabi, aka aiko annabi Muhammad. Shi ga annabi Muhammad ya bayyana. Da Annabi Ibrahim ya gina gidan ya kare, sai ya ce Allah na gama. Allah ce na karɓa, me zan yi? Sai Allah ya ce masa wa'adhin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Yace wa'adhin ya Ibrahim, أذن في الناس، نادي في الناس، داعيا لهم إلى الحج، إلى الحج، إلى هذا البيت. أذن في الناس. النبي إبراهيم كاغما يتي ناغما يتي تشرى مريا. أذن في الناس كي كرا زوا ga mutane. Allah wani kira ne? Yace kira suka ce na ce mutanen duniya kowa ya zo. Ba kai addu'a ka ce min waj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkuruna ba? Ba ka ce gidan ga na kawo matanka da Isma'il, shekaroki in karkatar da zukatan mutane duniya gaba ɗaya, ba inda suke so she wurin. Annabi Ibrahim ya ce eh, ya ce to kira su za su zo kenan.
Allahu Akbar.
Mutane biyu, to yanzu zai biliyoyi. Shi sa addin fi nas ya Ibrahim. She ya ce duba Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim was such a abin ga a practical prophet. He was a practical prophet. In ce practical prophet, in an ce ya abu, she ya ce aha, ya za yi, ya kuma in na yi ya zai faru. Ko Allah na jin daɗin wannan, domin yana kara tambayar shi, Allah na kara nuna gwanintan shi. Shi sa da Annabi Ibrahim ya ce, da Allah ya ce da Annabi Ibrahim wa addin fin nasi, Annabi Ibrahim ka kara gina gidan, ya ce eh, ya ce kira mutane, nadi fin nas, ka ce ni Ubangiji Allah subhanahu wataala ina kiransu. Kaga shi kai ne da shaka fara ko? Annabi Ibrahim shi ya ce ya Rab, ya Ubangiji na, in ji Abdullahi ibn Abbas shi rawaito ga hadisin ga. Shan Ibrahim ya ce ya Rab, ya Ubangiji na, wa ma yablughu sauti. Yanzu ka ce in kira mutanen duniya, kowa duniya kowa ya zo. Shi ce murya nan ganna zai kai. Na ce mutane ku zo, na muryan zai kai. Shi Allah ya ce ya Ibrahim nadi wa alaina albalag.
Allahu Akbar.
Ya Ibrahim nadi wa alaina albalag. Cire murya ko da haka zaka ce mutane ku zo, ni Allah ni zan isar da shi. Shi yasa bari in gaya muku, da'awan ga ba kai ke yi ba, Allah ke yi. Sallama al'amarinka ka ba Allah, ya kai shi inda baka yi tunani ba. Wani dabara bari gyara, bari dabara, bari wayo, bai komai. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah wa'adhin fi an-nas. Yace wa ma yablughu sauti, ya ce nadi ya Ibrahim. Ibrahim cire murya kur. To ya za? Yace bar mu inda zai kai, inda zai kai, bar mini. Shikenan wai su malama suka ce qama ala maqami, inda yake sai na wurin na saya. In suka ce la, qama ala al-hajar, shene wani dusi ya saya kan wani dusin. Tafsiri min tafasir wa tafsir yaqul. Wani suka ce, wasu mutane suka ce la, shay hau kan tudun Safa ya saya. Wani suka ce la, shay hau kan dusin Abi Qubais. Ko yayi dai ya saya wani wuri. Wannan tafsir min tafasir, wannan tafsir min tafasir, wannan tafsir min tafasir, wa tafsir yaqul. Sai ya saya, ya ce Allah mai zance, ya ce ji abin da zaka ce. Shan Ibrahim ya ce ya ayyuhan nas inna rabbakum qad ittakhadha baytan fahujuhu. Maluma suka ce innal jibala tawada'at hatta balagha as-sawtu arja al-ard wa asma'a man fil arham wal aslab.
Wa ajabahu kullu shay'in sami'ahu min hajarin wa madarin wa shajarin wa man kataba Allah annahu ya'ujju ila yawm al-qiyamah labbaik Allahumma labbaik.
Allahu Akbar.
Da ya ce ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, inna Allah qad ittakhadha baitan, ga gida da Allah ya gina, ga Allah ya gina gidan ba shi ba, she ya nassaba gidan ga Allah tawadu'an ma Allah, ta'adduban ma Allah, ya ce Allah ya gina gida. Kan haka Allah na kiran ku, ya ku al'umman musulmi, Ubangiji Allah na kiran ku, ku ansa kira. Malumman tafsiri ire-iren su Abdullahi ibn Abbas suka ce innal jibala tawada'at. Da Annabi Ibrahim ya saya zai ce ayyuhan nas, she Allah ya ce ma duwatsun duniya gaba da mountains, ya ce ku yi kasa, she duwatsun suka yi kasa. Da duwatsun suka yi kasa, muryar Annabi Ibrahim she yayi north, south, east and west. Duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, gabas da yamma da kudu da arewa, gaba da shi muryan ya mamaye, dutse ya ji, itace ya ji, dabbobi sun ji, sannan kuma wa asma'a man fil arham, sannan waɗanda suke cikin cikin iyayensu, akwai wayansu an doke su cikin ciki, suna cikin ciki ko su ma sun ansa kira. Sannan akwai wasu kuma maniyi ne suna cikin kunkuru mazaje. Duk wanda Allah ya rubuta masa yayi aikin haji, she ya buɗe baki yana cewa labbaik Allahumma labbaik.
Allahu Akbar.
Kowa ya ansa kira. Sai sa in kaga zaka ka ansa kiran nan ya jima, ba yanzu ba ne. Duk wanda kuma yanzu aka Allah ya sa ka ansa kiran, wallahi kai haji sannan ka mutu. Yanzu aka da yawan ku kun ansa kiran. Wani ya ansa guda, wani ya ce so biyu, wani ya yi 10, wani ya yi 20, wani ko guda ya yi tak. Shi yasa an kai biyu ba wai kafi wanda ya dai ba ne. Manzo Allah dai yayi kurum. Shi yasa bayan Allah ina so in jawo hankalinku kan wani al'amari guda. Kun ga Saudiya tana fama yanda za ta yi ta iyakance al'amarin haji. Wallahi addini ne. In ce muku addini ne, ba su saba ma shari'a ba. Suka yi ƙoƙari suka ce wanda ya yi, wanda ya taba yi, da ba su damu da wannan ba. Amma yanzu nan crowd nan, duma ko ba ku gani, ko ba ku san abin da ke tafiya ba. In ba ka cikin wani position, ba ka sani abin da ke tafiya. Wallahi inda za su gude ku video ku ga yadda mutane ke mutuwa. Don barin ga muku fa, yanzu akwai mutane wanda suka mutu sun kai 1000, ba a san ma danginsu ba. Saboda mai saboda crowd lafiya wanda suka yi sun zo sun shiga masababbin alazai. Shi yasa suka ce baba ku yi hankuri, hankuri suke baku. In ka taba yi kai ne zauna, wanda bai taba yi ba ya zo, saboda zamani ya sake, yawan ya yi yawa har za a je alkhairi kuma mutuwa na zuwa. Shi yasa ijtihadi sunan ba menene ba, ba kuskure ba ne. Sannan wanda kuma ya masa shi ma za shi, kai ma baka yi kuskure ba. Abinda za mu yi ne Ubangiji Allah ya karɓa mu duka. Sannan haji bai da ka'ida, in baka biya haji ba baka da haji. Allah ya aje mana shi haji wanda suka maji ne. Duk inda ka bi in ka kai maka udin kana ciki.
Allahu Akbar.
Duk yanda za ka yi in ka bullo shikenan. Maka bai cewa na ka biyo ka zo. In ka riga ka bullo ka wuce ga kana kai ma me udin kana ciki. Kaka bar wannan ce maka kama wai an bango, bangon gidan uban wa. Kaga talaka amma maganan bakin shi ba daɗi. Wai yan bango, bango. Da tafiya ake yi tun daga sun mabambata, tafiya suka yi har aikin haji. Dewa ku kakannin ku tafiya suka yi. Lokacin na fa ba wani bariya, ba immigration, ba komi, da mutum ya zo na sheka fatantin shi zauna. Shi sa ba wani batun wani she ka je ka biya, wanda bai biya ya bi haji board ba, bai da hajin jiwa. Kawo aya, kawo hadisi, kalam faɗi.
Allahu Akbar.
Maganan banza. Yana da kyau in Allah ya baka dama ka bi su, in baka iya nasu duk dabaran da zaka, in kana so ka bi, ka je Chad, kana zuwa ka bi, ka je Zandar, kana kawo Zandar ka je Chad, ka je Chad ka bi Sudan, ka hau kwale-kwale ka taka, ka sauka Egypt, ka taka ka shiga ka je ka hajjinka. In ka iya kuma ka bi mota, in ka iya kuma ka bi me, ka bi jirgi, kai dai abin da ake son kai wurin. Wa zai kai ka ba sharati ba ne. Kun gano wannan karatun? To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wa addin fil nas, insha Allah ce me ya'tuka rijala, ya'tuka rijala, ya'tuka mushatan, Ya tuka rijala, za su zo maka rijalan, suna tafiya da kafafuwansu. Wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ad-damir shine rakumi. In an ce ad-damir, gajiyayyen rakumi. Allah ce ba har ko gajiyayyen rakumi za su hau su zo, sun hau su zo. Masu tafiya sun hau, masu tafiya sun yi tafiya, masu hawa sun yi sun hau. Shi yasa za a je aikin haji akwai masu tafiya. Wani masu tafiya zamanin ga wani da ya riga ya tashi ka, wallahi masu falala sun tafi da falala. Wani yanzu aka zan ina muku magana gafa da gari ya waye yana jira ne har ranar Zulhijja da ranar kwana 8 ya kai kurum daga ga gidan shi ga Kaba. Shi yasa da ya fito ne yayi wanka ya fito shi ya wuce te. Shi yana zaune ga gidan shi ga Mina. Wani ma gidan shi da Mina kamar gidaje uku ne ko fudu. Sai sa da ya tashi na fafam sai ya je zauna Mina lafiya, ga gidan shi ga Mina. Ranar kana ta rigima, wani gashi ga Kaba.
Allahu Akbar.
Kai ko garin kama inda kake mummunan wuri, amma shi gashi gari ga Kaba. Ya tashi kuma ya bi nan ya tashi. Masu tafiya kenan. Sannan wayansu kuma sun hau mota irin 'yan Madina da Yaman da 'yan Iraq, ko ba ka ba? Sannan da irin 'yan Imarat da Bahrain ga suna. Sannan wayansu kuma fa sai sun bi jirgin ruwa, wayansu kuma fa sai hau jirgin sama. Shine Allah ya ce wa'adhin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Shikenan bai Allah da Annabi Ibrahim yayi wanga shi aka zo malam rana aikin haji ya kai. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yace Allah na yi wannan na kare. Yace to jira me zai faru? Yace dan gwada maka abin da zai faru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. رجالا مشاة على أرجلهم. شيني جمعي نمي رجاء يأتوك رجالا جمعي نمي راجل أي يأتوك مشاة. Daga suna tafiya suna zuwa. Sannan wa ala kulli damir rukbanan ala kulli damir. Malama suka ce ad-damir al-ba'irul mahzul. Yace ya rab, ya wa Allah, na gama da wannan, yanzu me za yi? Sai ya ce ga abin da za yi. Annabi Ibrahim na ya ce jira ni. Annabi Ibrahim na zaune, shi ga Jibril ya zo ya ce salamu alaikum ya Ibrahim. Ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh ya khalil ar-rahman. واتخذ الله إبراهيم خليلا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Annabi Ibrahim ya kare yana zaune cikin watan haji ranan kwana 8, sai ga Jibril ya zo. Yace ya Ibrahim, ya ce labbaik, na ansa kiranka. Abdullahi ibn Amr ibn As na ba mu labari. Sai ya ce tashi. Yace me za? Yace bini. Annabi Ibrahim, Jibrilu na gaba, Annabi Ibrahim na baya. Sai ce afada ila Mina. Sai ce na zama. Yace Mina zam za fara aiki haji kenan ranar kwana 8. Sai ga Annabi Ibrahim gaba, ga Jibril gaba, ga Annabi Ibrahim. Sai sa da suka kai ya ce nan ga Mina kenan. Sai sa ka ga malazanka ran da in lokaci ya kai Minan ga za ku fara zuwa. Da Jibril ya kai ya ce kaga nan, ya ce eh, ya ce sunan shi Mina, nan za ku fara zuwa. Shikenan malam sai aka tare sallar azafar ya kai, sai aka yi sallar azafar, aka yi la'asar, aka yi magriba, aka yi isha, suka kwana tare ranar kwana 8. Gari na wayewa Annabi Ibrahim da Jibril suka yi sallar asuba.
Allahu Akbar.
Da suka kare ya ce ina, ya ce to yanzu bini kuma.
Suka fita Mina, kana ji fa na zaɓe ce za mu je Arafa, za mu je Arafa. Suna tafiya, Jibrilu na gaba, Ibrahim na baya, har suka kai Arafa. Suna wannan bigiren nan, sallar azafar ya kai, sallar la'asar ya kai, suka yi sallar azafar da sallar la'asar. Da suka saya, suka saya, suka saya, shi da Ibrahim suka saya, ya ce nan ga kuma aikin haji ne. Kai barin gaya maka ma, kaga nan ga rukunun min arkanil hajji. Saiwa Arafa rukuni ne daga cikin rukunin aikin haji. Zan gaya ma kowane Alhaji, wallahi in ka je aikin haji, yawon Madina da Makka duka, ka je ko ina, in baka saya Arafa ba, baka da aikin haji.
So.
Amma ko da baka iya ka je Mina ba, baka je ko ina ba, she ka bullo cikin Arafa, ka shiga ranar Arafa, ka shiga kuma kai wani abu kadan kuma ka fita, ka samu haji. Manzo Allah ya ce alhajju in ka saya Arafa ka samu haji.
Allahu Akbar.
Da suka kare wannan bigiran, mun kwana, ya ce nan ba kwana, na za mu, ya ce bini Jibrilu na gaba fa, Annabi Ibrahim na binsa, in na da sai ya ce za mu Muzdalifa. Suna kai Muzdalifa, suka yi sallan gaggawa, sallan lisha, sallan magrib da sallan isha. Suka kare, suka yi abin da za su yi, har garin Allah ya waye. Daga garin Allah ya waye, suka dan saya kaɗan lokacin ansi, ya ce na za mu, ya ce za mu koma zuwa ga Mina kuma. Ya kuma dawo da shi Mina, suka yi yanka, suka yi kwalkwali ko kuma suka yi aski. Da suka kare, ya ce kaga wannan, ya ce an yi aikin haji kenan. Sannan shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin.
Allahu Akbar.
Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah ce thumma auhayna ilayka, manzo Allah shi samu maka wahayi, an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Ya burge ni ƙwarai wurin kada ita ni da bauta, ina son kai irin nashi.
Allahu Akbar.
Sannan ga yanda yayi aikin haji, kai irin nashi. Shede shari'an da ni na shar'anta maka ban shar'anta mai ba, wannan kai da shi daban-daban ne, amma aqidan ku guda tab tab. Sannan manzo Allah zai mike shiga, Jibril shi ma ya zo, ya ce kai ma Allah ya aiko ni, yanda aka yi aikin haji da Annabi Ibrahim, kai ma zan yi aiki da haji da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu na gaba, manzo Allah ya ce da manzo Allah nan ga Mina ne an kwana ayi kaza, nan Arafa ne an yi kaza ayi kaza, nan ga in an kai za a sai sallan azafar da la'asar, sannan a ɗauki. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Annabi Ibrahim aka manzo Allah kuma na bi, aka fita da shi Mina, ana barin Mina Arafat, ana karin Arafat, sannan aka bar Arafa aka je Muzdalifa. Muzdalifa ranan kwana 10 kenan, Arafa ranan kwana 9 kenan. Su kada ke da shi, baka da shi.
So.
Wai Kaulaha, wai zuwa Kaulaha yafi zuwa wanga wurin. Wai zuwa Kaulaha, har ana auna Kaulaha, wani kauye ko cikin Senegal, yafi kasan Makka. Wani ya faɗi shi da ina da kaman video mana shekaran jiya wani ya faɗi ko Mujib, don kasu ce na musu karya. Wani ya ce wallahi ya rantsi da Allah Kaulaha ya fi me, Kaulaha ya fi kaman baka aiko min wannan ba ne shi. Eh na sa shi da shi zan kare hutuba.
Allahu Akbar.
Kaga da karya ake musu, ba su yi komai ba, na ce musu yan bid'a. Kuma ka sani, ka sa abin da suka yi lafiya, kana jin haushi, haushi cikin lamarin akida. To Allah kai jarabce mu da irin wanga mummunan hali.
Amin.
Wanda ke da shi, in wanda ke da bidiyon Kaulaha ya fi Makka, ku gani. Wanga akidan Tijaniya kenan. Wani a ba kowa ya yadda ba, kai rida. Domin Qur'anin kace baka yadda da nasu ba, kai me? Kai rida. Ba kowa ya yadda ba. Yanzu suna da lauyoyi cikin Ahlus sunna. Lawyers, ku ne lauyoyi. To ha antum jadaltum anhum fil hayati dunya ko? Faman yujadilu laha anhum yawm al-qiyamah. Duk wanda ya saya yana kare su, ka zo gaban Allah kuma ka kare su. A kawo yan Tijaniya, yan kowa Allah kana gaba Ahlus sunna.
Insha Allah ce to ai ka kare su, zo nan ka kare su. Ba kowa ba ne, ana sanantawa mu duka guda ne. Ni dai Allah mu duka ba guda ba ne.
Sam.
Kuma zan sake faɗin wani abu. In na mutu wallahi ban son nan dari ka wurin.
Sama.
Na yafe sam, ban so. Kuna son na mutu ku ci mutunci na da kyau. Irin na Dr. Idris haka nake so. Domin bakin da ya ce kowa Allah ne, ban son ya zo ya min addu'a ma sam.
Sam. Da kiyaye.
Bakin da ya yi saba da manzon Allah me zai nemi wurinka? Amma Ahlus sunna kuna nan kuna neman jin daɗi su kan Allah. Har wannan cewa wallahi ba kowa ya faɗi ba, duk wanda ke kare su, duk wanda ke kare su, kaga yadda kake yin nan. Eh, salamu alaikum, ana bayan, aha, an ce ba kowa ba, haka da ki zo kiyama ki kare su. Shalla ce wani da wani da wani, malam wani, shekh wani, doktor wani, doktor masu usulubi, duniya kuke kare su ko, to ga suna an kawo su gabana yau, ku zo kuma ku kare su. Kai ga kanan hufatan uratan golayenka ba wando. Kana ji da kanka, Allah kur ya san zunuban da ka zo, ka zo da munafunci da hasada, kuma zaka kare dandari ka. Ka zo munafiki, makirci, hasada, gulma, gulma. Maluman kaga sun fito wani ya faɗi ya faɗi, sun zauna su yi meeting ne, gulma. Je ka faɗi kaza, ni ma na zo faɗi kaza, gulma. To bayan ka zo da wangan zunuban mutane kanka ko she kuma ka zo ga kuma yan kowa Allah zaka kare su. Ba yan bida ba ne sai ka ce eh ni na faɗi, shi Allah ce to yi bayani, ka hujjoji gaban Allah. Ku ina son abu ba ku bani shi lokacin da ban so she ku ta turowa. Wani ya ce kaulaha ko ba shi ke ga ko
Sallah ba ka son Shehu Ibrahim, wanda ka rayu ba ka sallah kana son Shehu. Da ka rayu kana sallah ba ka son Shehu Ibrahim, wanda ka rayu ba ka sallah kana son Shehu Ibrahim, ya fiye ma
a wanga wani zindiki ne shi na shi bai kai ba tukunna, na kawo nashi. Wallahi suka ce wallahi kaulaha yafi wanga gidan. Da iko Allah mun zo mu bayani shi insha Allah. Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ubangiji Allah ya ce masa summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sai manzo Allah ya ce to a gaya mana duka baki ɗaya wanga aikin da aka muna bayani, duk wanda ya je yayi aikin nan ya komo gida kaman yanda umman shi ta haife shi, ba zunubai. Akwai hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake imamun Nasa'i ya rawaito shi, ya ce alhujjaju wal ummaru wafdullah, alhazai da masu umra wafdullah bakin Allah ne.
Sallallahu alaihi.
In da'ahu ajabahum, in suka ce ya Allah ba mu, Allah ce ba su nike yi, ni baki na ina karɓa addu'ansu. Sannan kuma wa in istaghfaruhu, in suka ce Allah gafarta mu, ya ce Allah ce ina gafartawa. Sannan akwai ruwayan da Allah ya ce kai shi mai aikin haji da mai aikin umra in ya roki maka gafara karɓa Allah ke yi. Kisa in ka san wani kira shi ka ce ka manta da mu sunna ne. Mun gane, ka manta da mu menene? Sunna ne. Sannan rana arfan nan manzo Allah ce ma min yawmin akthar min an ma min yawmin akthar an yu'tiqa Allah fihi abidan min an-nar min yawmi Arafa. Ba ranan da Allah ke fidda mutane ya sa su aljanna kamar rana Arafa. Ke sa muna roƙon Ubangiji Allah ya kai alhazanmu lafiya, ya dawo da su lafiya. Zan yi bayani, ina roƙonku domin wa'ansu mai karatu inda za ci amfani bai doka shi ke kawo wani magana daban, wani su haka ne an ja aya ba ruwan shi da aya, shi dai na fama controversial wani abu, shi kenan abin da ya dame shi kenan. To ga wanda ya kamata a ta aikawa. Mu maza ihrami muke sawa, ihrami yana nan wani kyalle ne guda biyu manzo Allah ya sa. Mata fa ga na mata, mata ba su da ihrami. Ihramin mata bai da shakali, bi ma'ana bai da wai ga design, bai da kuma kala. Kowane riga da hijabi mace ke sawa ihrami ne. Na ga wa'ansu na advert, mata ku zo ku san ihrami, shi ta dinka wani fari, shi a mamma a sassa a abin ga a kawo na ki duba, ba kariya ne, ba wani ihramin mata.
Allahu Akbar.
Rigan mata ihraminsu shi ne mai wani riga ne, ki sa rigan da ya yi loose, ka ki sa rigan da zai gina mammanki. Ki sa riga ya ka mace ta sa riga mammanta ya yi tudu ciki, haramun ne, an sine mata har ta je ta komo.
Allahu Akbar.
Mata ku ji, in kika sa riga ya kama mammanki haka, Tsinewa ake miki haki je ki ko wa kike nuna mawa? Wa kike nuna mawa? Shi yasa ya kamata ki sa. Sannan wani suna yin su sa hijabi amma tana da jiki ko? She ma sai ta tana tumbul tumbul ciki, shi ma haramun ne. Wallahi wani hijabi iya shege. Wallahi da ta sa jeans ma da yafi. Ta sa hijabi fa gashi nan laushi laushi kuma tana tumbul tangal tangal ciki tana ta wasu haka haka, ke ma tsinan ne.
Allahu Akbar.
Ya kamata rigan ya zama mai loose. Ki rufe jikinki. Bari in gaya muku, kun ga kwadu, eh? Kwadu.
Na'am.
Banana. In yana rufe ba kudan da ke bin shi. Yanzu aka da sa kwadu a bani, in yana rufe kuda na bin shi.
Sam.
Amma da yanzu aka da na yi haka, na yi haka, na yi haka, shi kaga kuda sun cika. In kuda suka cika ka ci. Shi yasa wanda ta buɗe jikinta ana kallo ba wanda ke so. Amma wanda ta rufe jikinta shi kowa ke so. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Shi yasa ba wani ihramin mata da ake sayarwa ana dinkawa, karya ne. Ba wani ihramin mata, inji Fauzan al-Fauzan yana fatawa da aka tambaye shi kan ihramin mata, ya ce ba wani ihramin mata musamman farin nan, in ana so a mai da farin ma ihrami ya zama bid'a kenan. Domin ba inda manzo Allah ce Nana Aisha, Fatima sa fari. Shi yasa zan gaya muku Nana Aisha bata sa fari ba, Fatima bata sa fari ba, su Zainab, su Maimuna sun haji da manzon Allah, ba wani ihrami shakalin sa mai fari. Duba riganki mai suturta ki kisa ihramin ki kenan. Allah ya sauwake miki. Mu ne namu kyalle guda biyu farare kuma ba wando.
Sam.
Shi yasa ya kamata ka sa Zariya ka tight sosai. Kuma in da ka sa ihramin ka ya kamata kaga in ka buɗe kafa sosai. Bayan ka buɗe kafa, mun gane, sai ka daura ya je ya komo, sannan ka kulle. Sai bar tafiya yayi ne, kana samun flexibility cikin tafiya. Shi yasa yanda ake sa ihrami ma shan gwada maka. Ma kaga wannan tafiya yana haka, yana haka, yana haka, to bai san komi ba kenan. Ya kamata mai a maka jagoranci. Sannan ka tighten shi sosai, domin in ya faɗi.
Allahu Akbar.
Ka tighten shi sosai, ka hangin shi. In ya faɗi ka bata ma mata da yawa aikin haji. Abin da sa na ce duk maza ku je, ga su Baba Sale da wane ne za a je, ka je ka ce waye iya sawa, ko kuma inda ka sai ka ce da balarabin ya ake sawa, ya shiga da kai lungu ya gwada maka yanda ake daure shi. Allah bai faɗuwa shaida sa wuka a yanka. Sannan ka kai Mina ana kwana, in ka kai Arafa shi ma ana kwana, amma an bambanta mu da maza, mu da maza wurin. Amma kaga Muzdalifa ga su ga mu, ka iya kai haka ma kaga kafan na mace na nan. To wurin nan yi ƙoƙari ka gyara hiraminka da kyau. Wallahi don Muzdalifa ana aiko mutane ne tashi tashi gyara ba wani abu ne daban. To wanga duka bayan Allah, shi yasa aka aiko Jibrilu ya nuna ma Annabi Ibrahim, aka aiko Jibril ya nuna ma Annabi Muhammad, manzo Allah kuma ya nuna ma wa? Ya nuna masahabbai. Shi yasa ina roƙon Ubangiji Allah ya karɓa muku baki ɗaya, Allah ya karɓa, Allah ya saka cikin mizani. Sauran nan ya za yi wani abu za yi nan ga duka akwai waɗansu suna can gaba. Akwai almajiran Jami'atul Islamiyya, akwai ya Ummul Qura, akwai ya Malik Abdul Aziz, akwai ya Malik Saud, akwai ya Imam Muhammad. Wa'annan almajirai ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, dukkan izala ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ba wani mushriki dan bid'a cikin su.
Allahu Akbar. Tabbas.
Zaka yi ka iske su ga samari ne, fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Lafiyayyun samari suna nan, ya sha Qur'ani, ya sha hadisai, ya sha fahimtar magabatan farko. Ana maka to gashi nan. Oh, to. Ga.
Masu hajji suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin hajji. In za a ce ni Ahmadu Sha'abani na zaba mi na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim. Ya fi mini zuwa hajji.
Ka gani wannan dan darika kuma dan gane ne kun gan shi. Wanga fa wai wanga ba yan bid'a ba ne. Wani malami ke ba yan bid'a ba ne, to zo ka nuna mana wane ne. Wanda ya ce wai a tafi da a tafi ya sunan shi. Eh? Wai da a tafi hai aikin haji, wanda za su aiki hajin ga, wai da shi ne su bari su je ziyarar Shehu Ibrahim. To ai kun ce kuna bin shan darika, ku je ziyarar Shehu Ibrahim, ku bi shi. Ka ji munafunci ko? Sai sa bayan Allah, Allah ya karɓa. Allah ya kai mu lafiya, ya komo da mu lafiya.
Sannan akwai wasu kuma sun bibi gefe-gefe, su ma muna roƙon Allah, Allah sa su samu saukin al'amari. Don mun ga kamar ana samun matsala, mun gane.
Amin.
Kaka yi addu'a su ji jiki, yi addu'a su samu haji mai sauƙi. Allah ya sa su samu sauƙi. Allah ya sa Muhammad bin Salman ya zo ya saukake abin, domin an tare yan India, aka tare yan Yaman, aka tare yan Sudan, aka tare yan Egypt, aka tare yan Indonesia. Sunan suna zuwa ne kaman kuda. Shi yasa an tare su duka. Mu ne yan Ghana zuwa mu ba mu da yawa. Gabaɗayan kotan Ghana kamar 6,000 ne. To wasu gari suna da wurin 200,000. Mu Ghana, mu garin mu bariki ne. Shi yasa bai Allah muna roƙon Ubangiji Allah da ƴan wayenmu da suka bi gefe-gefe, ya Allah ka sa su shiga lafiya, su ma su samu sauƙi. In kana da ma hanyar da zaka bi in an shiga wani ya samu sauƙi mai. In ka mai nan kana da ladan hajinka, kana da kuma mai ladan nashi. Kaka ta fama, domin na san baki ya yi ga ma police wanga bai da tasrihin haji. Baki wallahi baki ba abin da baki bai yi. Ba abin da baki ne bai yi. Shi yasa don Allah kaka je aikin haji ka zama ibilishi wurin. An daure shi ana jifan shi can. Ana jifa kai kuma ga kana almajirin shi kana yawo cikin mutane. To Allah kiyaye. Allah sa a yi lafiya, a kare lafiya. Akwai wani bawan Allah ya shiga cikin kunci. Wallahi ya bugo tun daga kasan America. Takardan Canada yake da shi fa, ko ya aka riƙe shi America. Kuma ya gaya ma yayan shi, gaya ma Darul Hadith sun yi addu'a Allah ya fidda ni.
Amin.
Ba shi kare ba, mutane da yawa sun shiga cikin wanga bala'i. To muna roƙon Allah, Allah ya fidda su.
Amin.
Sannan ka kumanta matan da ta mutu nan tana kwance motar. Wallahi yanzu haka tana kwance wurin. Kun san 30,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, 300 million. 300 million. Allah ya taimaka muna, duk wayanda suka mutu suna kwance, Ubangiji Allah ya kawo mutane mazaje muka biya muka fidda su. Wanga kuma da ikon Allah shi mu fidda ita. Shi sabai Allah ina roƙon ku, ka kare na abin da Allah ya sauwake maka. Kudin da zaka bayar ga ba za ci ba ne, kuɗin da za bayar ga ba za ta sai riga ba ne, ba za ta sai ruwa ba ne, ba za ta sai abinci ba ne. Ta mutu ma ba ta san ka bayar ba. Za mu ɗauki mu ba likitoci, ma'amma mu na kwance cikin mocin, diyanta na gida, mijinta na yana kuka ba bisa ta ba. Ana neman 30,000 Ghana cedis. Darul Hadith, ku an san ku da rufin asiri, rufa ma mutane asiri. Duk wanda ke neman buyan bukatan duniya da lahira, rufa mata asiri, Allah biya maka buƙata. Duk wanda ke nuna rufin asiri, biya mata buƙata, Allah rufa maka asiri. Shi yasa na san daga cikin ku dewa akwai wanda suka sa al'amura masu yawa gaba, ita tana neman mu doke ta daga mocin ne mu kai ta tafi a ja bisa ta. Shi yasa dan Allah 100 100 da 200 200 na kai bayan Allah da cikin ku wayan Allahu akbar, da cikin ku wa'anda ke da irin su 5,000 10,000 Ghana cedi, ku bar mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu hada abin da Ubangiji Allah ya sauke muna, mu cire mu taimaka mu je. Allahu akbar, ga wani kuma ya kawo 200, Allah saka da alkhairi. Na Ustaz gashi. Ubangiji Allah ya biya kowa ya sa hannunsa aljihu bayan Allah, kada kowa ya rena abin da ke hannunsa, a taimaka fi sabilillah. Allah jikanta, Allah sa ta huta, Ubangiji Allah ya fe mata, Ubangiji Allah sa ta gidan aljanna, Ubangiji Allah ya sa ya zama ta kafara. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa ra'atan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى.